بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرتنا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama da mu ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya saya mu haɗin mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ya ɗora mu akan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala marubucin littafi Allah ya masa kuma da rahma, mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa. A karatu mu da ya gabata muna suratul Nisa'i. Cikin iyawar Allah ta'ala ma aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 169. A yau muna 24 ga watan goma 2024, wanda daidai da 21 ga watan Rabi'u Thani 1446, zama na 123 a wannan sura, zama na 39.
Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 70 daidai, aya ta 170 daidai. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah tabaraka wa ta'ala bayan abin da ya gabatu na bayyana mana shara'o'i daban-daban da kiran mutane daga hanyar halaka zuwa ga hanyar shari'a, da waɗanda kuma ka ƙoƙarin kutungula ga wannan addini na munafukai da kuma Yahudawa da Nasara. Kusan ƙarshen aya Allah yana kira ga magari ga kowa, ga dukkan ɗan adam. Allah yana kiransu da su su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan imani shine zai zama musu alkhairi, kuma wanda ma bai imani kai ɗauki cewa ya damar da Allah, Allah ya mallaki abin da ya yi shi. Allah ya ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya baki ɗaya, kada ja'akum rasulun bil haqq, haƙiƙa manzo ya zo muku da gaskiya, annabin gaskiya, abin da ya zo shi gaskiya ne. Don haka ba abin da ku aka gabe duk mai hankali ya bi gaskiya. Wannan gaskiya ta zo min rabbikum, daga ubangijinku, fa aminu khairan lakum, ku yi imani da abin da wannan manzon yake kiran ku akai ne, shine alkhairi akan ku. Idan kun kiya, kenan sharri na gare ku. Wa in takfuru, in ma kun kafirce ba ku ki imanin, ba ku cutar da Allah da komai ba, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, Allah dai addasa mai da kasai da abin da ke cikin su, ba wanda ya tarayyar su ga Allah. Wanda ya mallaka mai da kasai dan wani ɗaiɗaiku ya kafirce mai, kana ganin ka tuta mai, ballai duka duniyar ma ta ce ma Allah bai cutu ba. Wa kana Allah, Allah ya zama aliman masani ga bayansa masu yi mai da'a, hakima, yana da hikima ga waɗannan ƙa'idodi da shari'a da ya bamu. Ya amiru ta'ala jami'in nasa, Allah yana umurtar dukkan mutane an yi uminu bi abdihi, sun imani da bawa ne, wa rasulihi, manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa zakara, ya ambata mana sababul wujubi lil imani bihi, dalilin wajabcin yin imani da wannan manzon, wal fa'idatu fil iman, da fa'idar da za a samu in an yi imani, wal mudarratu fil adam al iman bihi, da cutar da za a samu ko damuwar da za a samu idan ba a yi imani da manzon Allah ba. Fasababul wujubi wa dalilin wajabcin shine ikhbaruhu, Allah ya faɗa mana bi annahu ja'ahum bil haqqi, wannan manzon ya zo muku da gaskiya. Fa maji'ihi nafsuhu al, shi kai ne annabin da ya zo gaskiya ne. Wa ma ja'a bihi min ash-shar'i haqqun, abinda manzon Allah zo shi da shari'a shi ma gaskiya na. Fa innal aqila, shi ko mai lura mai hankali, ya arifu annal baqa'ul khalqi fi jahlihim wa ihmuhum, duk mai hankali yana ganin wanzuwar mutane a cikin wannan jahilci da wannan ɗemuwa, wa fi kuhurhum, da kafircin su tare da nuna suna kai ka dawo ba a san hanyar da abi ba, yana ganin bai dace ba. Tun ba aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi na ƙauyensu sai hankalin shi ya gwada mai, wai haka kawai ka je daji ka sassa ice, ko ka je ka so gunki ka kawo gida ka aje ka share mai wuri ka watsa mai turare, wai ko wanga abu shi a daidai? Yace gaskiya akwai abin da a daidai ba mu gano ba, amma Allah bai yiwa a kawo mu duniya ga dan mu mun ga sako ita ce mu kawo shi daji mu yi mai shara mu sa mai turare kuma mu durƙusa mu gaisai, wai ko a ce daidai miki? Lallai akwai abin da an daidai amma ba mu gano ba. Yana haka sai ji an ce ga annabi ya bayyana Makka, da haka nashi guzuri dashi da nashi sai inda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Ko da ya je inda annabi iske cikin ƙaba, annabi na lulluɓe, sai ce me kai awa? Sai ce ni annabi nake. Ya ce miya annabi? Ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce da mi ya aiko ka? Ya kun da shirya da kira, a yi sallah, a sada zumunta, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ya ce dawa dawa a cikin waga addini na kai akwai ce akwai da akwai bawa. Ya ce to ni zan bi kan ga addini naka. Ya ce to halin da aka ciki yanzu ga ka bi wannan ka ce za ka riƙo kai ma ya rinjaye ka, amma ka yi haƙuri, sanda ka ji na bayyana ina na hijira ka iske ni. Sai ko ana nan labari ya kai mai sa cewa annabi ya hijira ya kuma Madina. Ya tashi iske manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Madina. Ya ce ka gane ne? Ya ce na gane kai na wanda iske na Makka. Abin makasudi a nan, kaga a hankali kawai ya gano ba yadda za a yi ana bauta icce kuma a ce ana daidai. Kai ka sassaƙo icce kuma ka durƙusa ka gaisai, ai ga akwai hauka. To balle yanzu wani ƙato kaka bauta ma wani mai tutu irin ka, ka ba ya siffar Allah ma. Allah ta'ala ka shirya da muwa. Fa innal aqila, haƙiƙan mai hankali zai gano ya arifu annal baqa wal khaqi fi jahlihim ya amahun. Wanzuwar mutane a cikin wannan jahilcin suna kai ka suna ɗemuwa, wa kufurihim yataraddaduna, a cikin kafircin su suna kuma kai ka dawo ba inda suna, ko hankali na gane cewa lalle ba hanya ake ba. Farisalati, ai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kada in kaza anhum, ta yanke wannan ɗemuwa ga hannun mutane. Gaidan la'iqin bi hikimatillahi wa rahmatihi, sai wanda bai dace da hikimar Allah ba da rahamar Allah. Duk wanda ya gano abin da daidai ya san in dai hankalin shi na ƙwarai na tabban bautar wannan Allah ba daidai ba ne. Fa min hikimatihi wa rahmatihi, shina daga cikin hikimar Allah da rahamarsa al'azima mai girma, nafsul irsalar rasul ilaihim, aiko wannan manzo zuwa ga mutane, li ya'rifa huda min ad-dalala, don ya sanar da su shari'a akan bata, wal ghayyi min ar-rushd, ya sanar da su abin da a halaka daga shari'a. Wal mujarradin nazari ila risalatihi, kawai a hankalce idan ka tsaya ka sa ido ka dibi aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin qadin ala sihhati nabuwatihi, ya ishe ka zama ma dalalai ingantattu yanke akan ingancin annabi manzon Allah ne. Wa qad nazara ila ma jaa bihi, balle in ka kalli abin da manzon Allah ya zo da shi ya min shar'il azim, na tsarin shari'a mai girma, ba wani ɓangare na rayuwa da annabi bai yi mata tsari ba, tunda ga shiga toilet har tsarin al'umma da shugabanci annabi manta ba, ibadodi ko ina ya tsara, shari'a an tsara, ma'amalar shugabanci an tsara, tun da gidanka har an tsara na al'umma, har an tsara na kowane ɓangare, yadda za ka shiga gida, za ka hitowa, za ka kwanciya, za ka ci abinci, ba inda shari'ar musulunci ta kasa. Lalle wannan ba tunanin ɗan adam ba ne. Wa siratal mustaqim, da aza al'umma ga gode bai miƙaƙe, fa inna fihi min ikhbaril bil ghuyub, kuma cikin abin da annabi ya zo shi yana ba da labarin gaibi almadiya wanda ya wuce shekaru dubbai, wal mustaqbila, da waɗanda ke zuwa kamin shekaru masu yawa. Wal khabaru an Allah, kuma ya ba mu labari wane ne Allah, wa an yawmil akhirah, kuma annabi ya gaya mana menene yinin kiyama. Ba wani dan falsafa da ya tsaya ya baka wanga abu, in ya tsaya baka dan bincike ko na duniya ɓangare guda na zai faɗa ma, amma shiga ya ƙware. Amma annabi da duniya da lahira ba inda bai magana ba. Ma la ya'rafu ahadun illa bil wahyi wa risala, ba wanda zai san wannan abin sai tare da wahayi daga Allah da sako daga Allah. Wa ma fihi min amrin, da abin da ke cikinta na ba da na umarni, bi kulli khairin wa salahin, duk abin da annabi ke ba da umarni a kai ne na alkhairi na da gyara.
Ba annabi ya ba da umarnin a bar a yi abu ba, wannan abin aka bincike aka gano sharri na, kuma annabi kada al'umma babu shiya. Annabi bai hana al'umma ga wani abu ba, bincike ya gano wannan abin da annabi ya ce ka al'umma ta shi shine alkhairi, da sun shi da sun samu alheri, babu shiya. Duk abin da annabi ya hana sharri na, duk abin da annabi ya hana ya umurta alheri na. Wal adal, kuma ya ba da shari'a adila. Ji yadda Makhzumiyya da ta yi sata aka zo ana neman ya sa baki a kauce maɗiyan manya, mi ya ce musu? Lau anna Fadimatu bintu Muhammad saraqat laqadatu yadaha. Wallahi ko diyar Fadima, diyan manzon Allah, ta yi sata ga sai na yanka mata hannu. Don shari'a Allah ba ta sani ba sabo, babu dan tare da shi biki. Wal ihsan, da kuma kyautatawa ga al'umma, wasidiki, da gaskiya, wal birri, da kyakkyawan aiki, wasilatul sada zumunta, wa husnul hulqi, da kyakkyawan halaye. Wa minan nahyi, daga cikin sharrin annabin da ya hana an sharri wal fasad, ya yi hani ga sharri da barna, wal bagai, da ƙetare iyaka, wa zulmi, da zalunci, wa su'il khulqi, da munan ɗabi'u, wal kalbi, da ƙarya, wal uquqi, da saba ma iyaye. Ma ya qada'u bihi annahu min indillah, abinda yanke kana tabbata waɗanga tsare-tsare ba binciken ɗan adam na ba, aiki na daga Allah. A leƙa kowace irin gaba inda adda illa a gaya ma al'umma, a leƙa a kowace gaba inda adda alkhairi a faɗa ma al'umma. Wannan ba tunanin ɗan adam ba ne, saƙon Allah ba ne, ya fi ƙarfin tunanin ɗan adam. Wa kullama izdada bihi al-abdu basira, duk lokacin da ɗan adam ya ƙara basira da ƙwarewa ga sanin shari'a, izdada imanuhu wa yaqinuhu, imani ne na ƙaruwa kuma da yaƙini ne cewa lalle wannan saƙon na Allah ne ba na wani ba. Wa hadha sababu da'i lil iman, wannan ya zama dalili mai kida ga sa kuma kai imani, lalle wannan saƙon addinin Allah ne. Wa amma al fa'idatu fil iman, amma fa'ida da ke cikin imani, akhbara annahu, Allah da kai ne ce mana ku yi imani khairan lakum, wal khairu jiddu shar, in ku aka ce alheri na to kishi sharri. Fal imanu huwa alkhairu lil mu'minin, imani shine alheri ga mai imani, fi ibdanihi, a jikinsa zai samu alkhairi, wa qulubihi, da zukatarsa, wa arwahi, da zuciyarsa, wa duniyahu wa akhirahu, a duniyarsu da lahirarsu yana cikin imani, alheri na cikin imani duniyar lahira. Wa zalika lima yatarattabu alaihi, dan ko abinda ya tara cikin wannan imani min masalihil wal fawaid, na fasalhohin al'umma da fa'idin da suke samu suka yi imani, wa kullu thawabin, da dukkan sakayya da suke samu ƙarƙashin yin imani da Allah da manzonsa, ajilin wa ajilin, su samu alkhairi magaggauci na duniya da na jinkirin lahira. Wa min thamaratil iman, daga cikin ribar amfanin imani, ‘ya'yan da ake ɗiba a ciki, wal nasaru, a samu taimakon Allah, wal huda, da shiriya daga Allah, wal ilmu, a sami ilimin yadda za ka rayuwa da bautar Allah, wal amalu salihin, da yin aiki na gari, wa surur, da farin ciki wanda ya bi Allah yana cikin kwanciyar hankali, wal afraha, da daɗin rayuwa, wal jannatu wa mashtamalat alaihi, kuma zai samu aljanna da abin da aljanna ta kumsa min na'imin, na ni'imomi. Kullu zalika, duk waɗanda suna ƙarshen imani, sababul an imani, dalilin su samar da imani. Kama anna shaqawatun, kamar yadda ita ko tabewa kin imani duniyawi, tun duniya akwai tabewa a wahalar duniya, wal ukhrawi, da tabewa lahira. Duk wanda yake imani, duniya wahalci kuma lahira wahalci, min adamil imani ba imani ba, wa naqasi, ko kuma imani yan naqasa. Wa amma madaratul adam al imani bihi sallallahu alaihi wa sallam, amma cutar da ake samu ta rashin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa ya'rifu bididdin ma yatarattabu ala imani, za ka san hakan ga ta sanin kishi abin da ya taru ga imani. Duk a yayin da kan an ce ma in kai imani za ka samu kyautatuwar halaye, kenan rashin imani fa yana bata halayenka. Imani yana baka ilimi, rashin imani fa yana zamanar da kai cikin jahilci. Imani yana wanzar da farin ciki da daɗin rayuwa a duniya da lahira, shi ko rashin imani fa yana wanzar da bakin ciki duniya da lahira. Imani yana bayar da aljanna da abin da ta kunsa, rashin imani fa yana ba da wuta da abin da ta kunsa. Haka dai kishiyar kowane. Allah ka tsare mu daga rashin imani. Wa annal abda, ya sani bawa fa la yadurru illa nafsa, Dan baka yi imani ba, baka cuci kowa ba sai kanka. Wallahu ta'ala ganiyun an, Allah ya wadatu ga dan adam. La yadurruhu ma'asiyatin asin, saban mahu sabo ba ya cutar da Allah. Walidha qala, don haka Allah ce fa inna lillahi ma fi samawati wal ard. Bayu ku je ku yi aiki don ku amfana, ku ci ribar amfanin imani, amma ku sani Allah ke da sammai da ƙasai baki ɗaya. Aljami'u khalqihu wa mulkahu, duka sammai da ƙasai da abin da ciki mallaka Allah na, halitta Allah na, wata hata da dabirihi, suna ƙarƙashin juyawar Allah, shi ke juya su lokacin da ya so, wata sarrafi da sarrafawarsa. Wa kana Allahu alimin bi kulli shay'in, Allah masani na ga komai, hakimi mai hikima fi khalqi halqinsa wa amri da umarninsa. Wa huwa alimun biman yastahiqu hidaya, Allah shi ya san wa ya cancanci a shirye da shi, Allah ka saba cikin shiryayyu. Wal gawaya, Allah shi ya san waɗanda ya suka cancanci a basu cikin bata, Allah ka tsare maka bata. Hakiman fi wada'il hadaya wal gawa, Allah yana da hikima a cikin azama batattu bata da shirye shiriya. Mawdu'uha, ya azama kowa abin da ya dace. Waɗanda ka gani suna ta hauga hauga da rikice rikicen addini da rashin biya a sunna da kwashe kwashe, kai ka san ko hankali ya gwada ma wata ibada an ka ce ma wanga addinin musulunci na, ka san ƙarya ta aka wa musulunci, ko addinin wargi ba a wannan. Allah ka shirya da mu. Amma in ba ka da rabo sai ga cewa shi na yanzu kalle da wanda cije aka social media ana mai kiɗi, hina rawa, hina zuba, shina tuwon maye, shina botso, shi wai addini na haka kuma na wai suna addini sun ce ka ga ba a so shi da shirya ba, ko ga hankali kai ba ka abin da ya kai hissan da ma'anan. Sa manzon Allah gaban ka dai, ka bar aje ilimi ka sa gaban annabi manzon ka. Wa aka biya ga addini? To don Allah ka sa annabi gaban ka, shi aka biya ga addini. Ga annabi, annabi kiɗi na da kaka yi. Dan Allah kima annabi gaban ka da yana garawa. Ba ma annabi ba, shehan ka irin wanga mai kurukuru na wannan mai katon idon na mai suna ne Iyas, a ce ga hina ana kiɗi hina rawa hina irin botsin da kaka yi. Dan Allah ka da hina yi haka nan, yana kaɗai ya baka wanga aiki. Wallahi yan damfara sun ci amana al'umma. Allah ka isa mutane ga yan damfara waɗanda suke cikin wannan shari'a hata hiya ba don ganewa ba. Allah ka taro musu su gane. Waɗanda ka yi don ganewa sun gane sun kiya, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka shirya da al'ummar mu. Allah ya ce:
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسوله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga ahlul kitabi game da wuce wuri sai yi addinin san rai da wuce wuri ga faɗa Isa abin da ba Allah bai azame ba, su dawo gare shi su tsaya ga gaskiya yadda Allah ka ce. Allah ya san Annabi Isa manzon shi ne kuma shi kalmar Allah ce, amma Allah bai san Isa ɗani na ba ko bawa ne ko kuma Allah ne ba. Allah bai san haka nan ba. Mu Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne. Da haka Allah yake kira gare su da su da dukkan waɗanda ada irin waɗannan addanan wargi, rashin tsari, waɗanda ƙarya ce, to Allah na kiransu. Allah ya ce: ya ayyuhal ladhina, ya ayyuhan nasu, ya ahlul kitabi, ya kuma abuta littafi Yahudu da Nasara, la tagallu fi dinikum, kar ku wuce wuri ga addininku.
Ku faɗan ma Allah abin da bai san da shi ba, kar ku wuce wuri. Ku faɗi abin da za ku faɗa na gaskiya, ku tsaya inda Allah ya tsayar da ku. Wala taqulu ala Allahi illa al-haq. Kar ku faɗan ma Allah maganar da ba ku da dalili da hujja in ba gaskiya ba ta. Duk abin da zai fito a bakinka ya zan gaskiya na. Innamal masihu Isa ibn Maryam, abin sani yanda shi Allah makagi masanin gaibi ya sani, Isa dan Maryam, dan Maryam Allah ya ce, kuma ya ce Rasulullahi, manzon Allah ne. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmar Allah ce wadda Allah yake amfani da ita ga halittu in za yi kun zamo, kuma sai ya zamo, da ya jefa ta ila Maryam, zuwa ga Maryam, war ruhun minhu, kuma ruhi na daga Allah. Fa aminu billahi, ku aje addinin wargi, ku aje yaye-yaye, ku bi shari'ar Allah, ku zo ku yi imani da Allah, ku kaɗaita shi ɗaya ne abin bauta, ku yadda da Annabi Muhammad rasulihi, manzonsa ne. Wannan shi Allah yake kira gare ku, ku aje magana kwashe-kwashe, ku yi imani da Allah abin bauta shi kaɗai, ku yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wala taqulu thalatha, ku bar faɗa Allah uku ne, Isa Allah, Maryam Allah, Allah Allah. Intahu khairan lakum, ku hannu da irin wannan maganganun shine alheri gare ku. Ku bar jingina ma Allah abin da Allah bai son a yi mai tarayya da shi ya. Innamallahu ilahun wahidun, abin sani kawai abin bauta Allah na guda, wanda duk ba shi ba bawan Allah ne. Subhanahu, tsalki ya tabbata ga Allah. An yakuna lahu waladun, tammi har Allah ka riƙon ɗa. Tsalki ya tsarkaka ga riƙon ɗa, na ƙasi ka sa a riƙe ɗa, Allah bai da shiya. Gado ka sa a riƙe ɗa, in ka ɗaga ɗanka ya gade ka, Allah bai ɗagawa. Bukata ka sa a riƙe ɗa, Allah bai da buƙata. Gajiya ka sa a samu ɗa, Allah bai gajiya. Mataimaki ka sa a riƙe ɗa, Allah bai buƙatar mataimaki. Allah baya da ɗa, subhana, tsalka ya tabbata gare. Dan mi zai yi da ɗa? Lahu ma fi samawati wal ard, dukkan komi a sama na ƙasa na Allah na. Komi an na ƙasa da sama na Allah na, kuma kowa ce ta yi mai aiki ne mai aiki. Wa kafa billahi wakila, ku sani Allah ya isa ya zama wakili ga abin da kuke faɗa a kai, yana sanar da abin da kuke yi. In kun gyara Allah ya sani. Yana Allah ta'ala, Allah ta'ala yana hanin ahlul kitabi ga ma'abuta littahi Yahudu da Nasara an guluwi fi dini, ga wuce wuri ga addini. Wa huwa al-mujawazatul hadd, shine wuce yadda shari'a ta tsaishe ka. Wal qadar al mashru'un, da wuce gwargwadon shari'a, ila ma laysa bi mashru'in, zuwa ka fada ga abin da Allah bai shaɗanta ma shi ba. Wa zalika ka qaulin nasara fi guluwihim, kamar daga cikin zancen nasara wuce wurinsu suke yi bi Isa alaihi salam, ga Isa alaihi salam, wa rafa'uhu an maqamin nabawiyya, suka daga shi daga matsayin annabtawar risala ila maqalin rububiyya, suka kai shi ga matsayin mai rono, mai basuwa, mai kashewa, mai halittawa, allazi la yaquliqu bi ghayrillahi, wanga matsayi bai dace da kowa ba sai ga Allah. Sai ka faɗi madadin ka ambaci Allah sai ka ce Jesus, sai kana da ra'i sai ka ce Jesus, sai in za ka neman buƙata ka ce Jesus imin kaza. Haba, Jesus bai basuwa, waƙa basuwa? Allah. Kullum irin wa gaba ina ba da mamaki kuma ina tambaya, shin waye su ɗin suka ambata? Annabi Isa ko?
Annabin Allah ne.
Annabin Allah na, annabin Allah na, babu musulmin da bai isa annabin Allah na ba. Amma Allah ya ce kira ne lilahina. Kuma kai yanzu in ka ji Kirista ya faɗi ya ce Jesus, sai ka ce shege kahiri, ko ba na ba? To wanda ya kiri Isa ce Jesus, kai ko da ka tashi faɗi ka ce gausi. Dan Allah da gausi da Isa sai matsayi ga Allah. Isa nassi akwai ga Qur'ani tabbaci na Allah na, annabin Allah na, manzon Allah na. Jesus ko rubutun shaidan babu inda an ga ce Allah in ba da iska ba, dai iska gausi shehin ka babu inda an ka rubuta na Allah na, ba Qur'ani ba, ko cikin bagalba ba rubuta ba.
Kai in ka ga rubutunka an ka ce ma na Allah na, shi na rubuta abu ne ko wani iri dai, amma babu takarda daga manzon Allah wane na Allah na, ko annabi ya ce annabi wane na Allah na. Na shi na ga mun karanta Annabi Isa, shin na uku na cikin ulul azami guda biyar, na uku na ko na biyu? Shi an muhawara, na uku na ko na biyu? Wai ka gane daga nuhi cikin daraja daga manzon Allah, shin Isa annabi ko shi na uku? Muƙaddara Isa cikin bidin na shi annabiyar tarayyar halittun Allah duka da mutane da aljannu, an ka ce kai annabiyar, don Allah ko na miliyan ka shiga ka faɗi. Da ni da kai ko na tiriliyan mun ka shiga ya sa mun kai, mu dai samu shiga. To Isa cikin halittun Allah shi an na uku ko na biyu aka ja muhawara, amma shehanka ko ina ba a san ma inda yake ba. Amma kuma ka yadda yanzu in za ka faɗuwa ka ce Jesu abin nan Gausi ko Inyas, baka kahirta ba. Amma Kirista ya ce Yesu ya yi tuntuɓe, ka ce mai kahiri. Kai in ana wuce kahiri da ka zan kahiri ka wuce shi. Ba inda Allah ya ce a riƙe wani inda an fito za a an kai tuntuɓe ko a faɗi, Allah shi ce a ambace shi. Allah ka shirya da al'ummanmu. Kuza kai ga matsayi na bagiran annabta abin nan rububiyya allazi la yaliqu bi ghayri Allah, wanda wannan matsayi bai dace ga wannan Allah ba. Fa kama anna taqsid wa tafrid, kamar yadda kasawa a rage ma annabi matsayi ne ko kuma a wuce inda Allah bai ce ba, manhiyatun, Allah ko ne ya hana. Ba a rage ma annabin Allah matsayinsa, kamar yadda ba a kasa shi ga matsayi ne, kuma ba a son a wuce matsayinsa. Falgulul kadhalika, haka wuce wuri Allah hana. Wa hadha qala, don haka ce wala taqulu ala allahi illa alhaqa, kar ku faɗi magana ga Allah in ba gaskiya ta ba. Wa hadha kalamu yatadammanu salatul ashiya, cewa kar ku faɗan ma Allah magana sai gaskiya, mallan ce ya ƙunshi aba guda uku. Amrayni manhiyun anhuma, bi dai ayin hani akan su, wahuma su ne qaulul kadhib ala Allah, faɗan ma Allah ƙarya, wal qaulun bila ilmin, haka kakka faɗi abu akan ba ilimi, ka yi magana babu ilimi. Abinda ilimi ba hankali ba, ba falsafa ba, abinda ilimi ƙala Allah ƙala rasuluhu. Abin ga da kace ma Allah ko kace ma manzon Allah ko kace ayi kaza ga Allah, to Allah da hujja kake ne a cikin Qur'ani, yana da kana dalili ko sunan manzon Allah. Fi asma'ihi wa sifatihi, karkawa Allah suna ko sifa wadda babu iliminta daga Allah da manzonsa, wa af'alihi da ayyukansa, wa shar'ihi da tsarin shari'a ta sallallahu manzancinsa. Fa thalithun ma'amuru, na uku shi ko an umarce ku, wa huwa shine qaulul haqqi fi hadhihi al-umur, ga waɗanga al'amurra duk abin da zaka faɗa, faɗi gaskiya tsakaninka da Allah. Walamma kana hadhihi al-qa'idatu amma kulliya, yayin da ya san wannan ƙa'ida gaman mace ta duka, wa kana siyaqu fi sha'ani Isa alaihi salam, lamari ya kasance ga al'amarin Isa alaihi salam nassan ala qawlil haqqi fihi, kuna da nassi ga faɗan ma annabi Isa yanda Allah ya ce a faɗa wanda a gaskiya. Mina na Isa ibn Maryam rasulullahi, shi annasi daga Allah. Wa muhalifatu dariqatul yahudi wan nasara, ku saba ma hanyar yahudu nasara. Menene saba musu? Allah ce innamal masihu Isa ibn Maryam, abin sani kawai shi yanda Allah ya san Isa dan Maryam na ko manzon Allah. Gayatul masihu alaihi salam, matsayi na koli na annabi Isa alaihi salam, manhinun ma yuwassalu ilaihi min maratibul kamal, wanda ya kai makuran matsayi gare zuwa ga martaba ta kammala, a alal halati takunil makhluqin, matsayi mafi daraja da aka ba mahalittu huwa darajatul risala, a ce manzon Allah kake. Duk wani matsayi da ka samu duniya, ba walintaka ba ko walwalota ka samu, babu matsayin da ya wuce manzon Allah. To Isa manzon Allah ne, allati hiya a'la darajat, wanda ko manzanci shine kujera mafi ɗaukakan matsayi cikin matsayin da Allah ka ba bayansa. Wa ajallal masubat, Kuma ita ce kujera ta kowace ba da lada da biya a wajen Allah mai gwabi ga bawansa. Wa annahu kalimatuhu, kuma kalmar Allah ta alqaha ila Maryam, da ya jefa zuwa ga Maryam, kalimatu takallumin lahi biha, kalmar da Allah ya magata wa kana biha, sai Isa zamo da ita. Walam yakum tilkal kalima, ba wannan kalma ta zamo na ba, inna ma kana biha, wata kalma ta an ka jiha mu, a'a, kalmar nan da Allah ka aiki kun. Wa hadha min babi idafat at-tashrifi wa takrim, cewar da an kai kalmar Allah wa ruhu minhu, ba ana ne wani jikin Allah na an kai, a'a, jingina an kai Isa don zama ɗaukaka ga Allah, ga Isa an jingina ga Allah. In an ka ce ma bawan Allah, ya a ce ma ɗaya bawa, an daga darajarka. To ya ka ce bawan Allah, ana ne muka ce ɗakin Allah, ana ne ɗakin Allah na ya kashe ka buɗewa shi kai zauna, amma wurin adda girma na Allah ne ba naka ba. Allah ya sa mu gane. Don haka jingina Isa a ce kalimatullahi ko ruhin minhu, wannan jinginawa ta tashrifi. Wa kazalika qaulun ce ruhin minhu min arwahi allati khalaqaha, cikin ruhukan da Allah ya halitta, ai kowa na da ruhi ga jiki ne. To yanda Allah ya halitta kowane ruhi, haka ya halitta ruhin Isa, amma an jingina an ka ce ruhin Allah saboda girman Isa a wajen Allah. Wa mulkaha bi sifatin fadila, aka mallaka ta ga sifa, abin nan sifa ta kammala, wal akhlaqil kamal, da kuma aka ba shi abin nan ɗabi'u na kammala. Arsalallahu ruhin Jibrilu alaihi salam, Allah ya aiko ruhi na Jibrilu alaihi salam ya zo fada fi farji Maryam, ya busi ga farjin Maryam alaihi salam, fa hamilat bi idnillahi bi Isa alaihi salam, da idinin Allah sai ga hita cikin Isa da idinin Allah. Falamma bayyana khalqahu haqiqatul Isa, yayin da haqiqatin Isa ya bayyana, amara ahlul kitabi bil imani bihi, sai Allah ya to wannan annabin da an ka halitta ba uba, ku yi imani da shi, wa rasul bi risalati, da manzancinsa. Wa nahahum, kuma Allah ya hane su an tij'alullahi thalatha, ku barce ma Allah thalithu thalatha, ahaduhum Isa, na ɗayan su Isa, wa sani Maryam, na biyun su shine Maryam. Fa hadhihi al-maqalatu nasara qabbaha Allah, wannan zancen Isa ya nasara na suka ce Isa Allah, Maryam Allah. Allah ya walakanta waɗanda wasu ga magana.
Amin.
Wa amarahum an yantahu, kuma Allah ya umarci dukkan mai irin wannan magana hibarta. Wa habara anna zalika khairul lahum, kuma ya gaya musu barin wannan magana ita ce alheri. Li'anna hudan ko allazi yata'ayyana annahu sabilul najati, dan barin wannan magana shine hanyar tsira ga bawa. Wa ma siwahu, wanda ba wagga hanya ta ba kan ta ci gaba da yin ta, fa huwa tariqatul halaka, hadika ta halaka kabbi. Summa nadhaha nafsahu an sharik, sannan Allah ya tsarkake ne ga abokin tarayya. Walwala da da faqala Allah ce innama Allahu ilahu wahidan, abin sani abin bauta Allah guda ne, huwal mufradun bil uluhiyya, shine wanda ya kadaitu da a cancancan bauta, allazi la tuguni ibadatu illahu, babu wanda ya wadace cancanci bauta sai shi Allah subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi. Na tanazuhan wa taqaddusan, muna tsarki Allah tsarke shi, an yakuna lahu waladun, ta Allah ya zahina da dami zahi da da, li'anna lahu ma fi samawati wal ard, domin dukkan abin da ke cikin samai na Allah ne. Fal kullil mamlukuna lahu, duk abin da an mallaka na Allah ne, kuma mabuluna suna da buƙatuwa ilaihi zuwa ga Allah. Wa min hala an yakuna lahu sharikun minhu, ta yaya Allah ya ka samun wai tsaya da wani abu cikin su, aw waladin kuda. Walamma khabara annahu al-malik lil alim al-ulawi wa sufli, yayin da Allah ya ba mu labari shine mamallakin halittun sama da na ƙasa, akhbara annahu qa'imun bi masalih ad-dunyawiyya wal akhirawiyya, sai Allah yake ba mu labari Allah ya tsaye ga maslahar duniya da lahira, wa hafazaha wa majawazatiha, ya tsare su kuma ya kiyaye su ba ta tsallakewa ba. Fa qala, sai Allah ya ce
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya tabbata ma bawa ne Isa ɗan Maryam shi ya yadda bawan Allah ne. Ba wanda ya ji zance daga Isa ya ce mai ni ɗan Allah ne ke kowai wannan ƙiran ƙarya na ci amana Isa. Shi bai da ƙyama a ce mai bawan Allah. Babu wata mala'ika da ka shakka ko ƙyama ko jayayya ga zaman tabboyar Allah. Kowanensu ya yarda da bawan Allah ne. Duk mai gaggancin ƙin ƙyamar a ce mai hibauta ma Allah yana girman kai, Allah ce za mu haɗu guda, ga Allah ga bawan, a gani ka isa bautar Allah ta'ala ya sa mu gane. Lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillah. Isa dan Maryam bai da kyama bai da ƙi ga zamo ne bawa na Allah. Wala mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku makusanta ga Allah babu mai kyamar zaman taboya ga Allah. Kowa ya yarda bawan Allah na. Wa mai yastankifu an ibadatihi, duk wanda ke da kyama ga bautar Allah yana ganin shi ya wuce a ce mai bawan Allah, wa yastakbir yana mai girman kai, Allah ce bar shi, fasana hashuruhum ilaihi, za mu tattaro su zuwa ga Allah jami'an baki ɗaya. Yanzu in an haɗu ga ka ga Allah, wa Allah to giya ce Allah ka san can duniya muna fa, eh kai ma kana da naka, ni ma ina da. Wallahi da mai kuru-kuru da mai katon naɗi da mai ƙaramin naɗi, billahi la ilaha illa huwa lahira babu wanda ya sace maka ne wani abu na balle wani ɗan cuwa-cuwa ce yana da wani addini zai kaɗa ka. Isa ma in sai Allah ya dace shi. Kalli Isa alaihi salam, bai ci abota mai ba, bai shi ya kira abota mai ba, laƙa mai bautar ga an kai, amma sai Allah ya tada Isa cikin al'umma hibarar da kai ne. A anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Isa kai na da kace a riƙe ka da ukka abun bauta waki, bai faɗa ba fa, amma Allah zai dace shi. Kai bale da kakkiri gayyan mutane kana cewa kai ba kana ba da taka aljanna dan ba ta Allah ba kan wallah eh to dan baila shi zai tahi, to za su tahi. Wallahi in ka ji mutum na bubutai na duniya yake. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wala ma zakara ta'ala guluwul nasara, yayin da Allah ya ambata mana wuce wurin nasara fil Isa alaihi salam, game da Isa dan Maryam, zakara annahu abduhu wa rasuluhu. Allah ya faɗa ya ce Isa bawa ne na kuma manzon shi ne. Zakara huna annahu la yastankifu an ibadati rabbih, kuma ya ambata mana Isa bai da ƙi bai da ja ka zama bawa na Allah. La yamtadu anha, bai haɗu ga wannan ba, ragabatan anha, hina mai kwaɗayi ma a ce mai bawan Allah na, ko ragabata anha hina kyamu a ce mai bawan abin ga ɗan Allah ne. Allah bai Isa bai yarda wannan ba. La huwa wala mala'ikatul muqarrabun, shi Isa bai yarda da haka ba, ya yarda da bawan Allah na, haka mala'iku su ma munazzihuna an istikif an tankafin, suna tsalkarku daga kin su ma a ce musu bawan Allah na. Tanzihum an istikbar, sun tsalaka da girman kai. Tanzihum an ikbari an istikbari, tsalakar su ga girman kai su mala'iku min babu aula. Su dama da dai ba su ko da wani suka yi mu'amala wani a ce musu gasu su mu'amala da wani duniya ba su a ce musu to yanzu mala'ika ya faɗa mai ce shi dan Allah ne. A'a, su atsalaka kuma, amma duk da su wani dan adam ya yi bara da baki suka ce mala'iku ‘yan Allah na mata. Allah ya tambaye su ya ce shi Allah shi daga halitta mu ya san unhwanin halittunsa ya kawo su duniya. Ku mutane in an aha muku mata ba ku so, me kuka so? Maza. Amma shi Allah wurin zaɓi bai da basira zai zaɓi mata, ko ɗaukar ɗiya aka yi shi sai ya ɗauki waɗanda ba a so.
Kuma shi gaba da ɗiyan, amma kai ba ka so a baka ɗiya mata, me ya ka so? Maza. Amma shi Allah da zai zaɓi sai zaɓi mata. Kaga Allah ya gwada maka kai da kanka da Allah bai buƙatar ɗa, don da ɗiyan hika buƙata ba su bai kwasan mata. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa nafa shay'un fihi ithbatu diddihi, yayin da ka kore abu kace babu shi, to ka tabbatar da kishiya ta yi. Duk lokacin da kace Isa bai son a kyamar a ce mai a bawa Allah na yana bauta, bai kyamar bauta Allah, ka kore me cewa yana kiran abota ma wani Allah ko kuma abota mishi, don shi ya yarda da bawan Allah ne. Fal Isa wal mala'ikatul muqarrabun, Isa da mala'iku makusanta, qad raghabu fi ibadati rabbihim, masu kwaɗaina ga bautar ubangijinsu, wa ahabbuha wa sa'au fiha, ma husan bautar Allah na masu ƙoƙari da himma na ga bautar Allah, bima yaliqu bi hawalihim, ga abin da ya dace ga halayen kowane. Wa aujaba lahum zalika sharaf azim, da wannan ne son bautar Allah da suke yi suka samu ɗauka mai girma, wal hawzul azim, da rabo mai girma. Walam yastakifu an yakunu abidan li rububiyyatihi, ba su da kyama su zama bayu ga ubangijin su mahalicin su, wala libilati ko kuma ga uluhiyar Allah, bal yarawna iftiqaruhum lidhalika, suna ganin ma buƙatuwa suka yi a ce musu bayan Allah na fauka kulli iftiqarin, hiyar dukkan buƙata. Wala yazunnu anna rafa al-isa, kada kai zaton cewa a daga Isa aw ghayrahu min al-khalqi, ko a daga wani daga cikin halittun Allah, fauka martabatihi, zuwa ga matsayin da Allah ya bashi, allati anzalaha Allah fiha, wanda Allah ya saukar da shi. Ya Allah ya ce Isa bawan Allah, manzon Allah. Ba ka da kujerar da ta wuce manzon Allah inda za ka yi wani mutum. To tun Allah da kai ne ce mai bawa ne, manzo ne, ina na za ka daga shi ka kai shi? Duk inda za ka kai shi kayi demotion ko ka hauka ce. Ce ma Isa wani matsayi da ka bashi. Yasa akwai masu tatsuniya wai waliyi yana aikin da annaba shi ka kaji dan wawa. An ba kai ka gama kanka da manzon annabawan Allah ka gama kuma abin da an magana waɗanga waliyan ma ba fa waɗanda Allah na ɗana ba. Haka ɗaya wani ƙato kacin to ne kuma ɗan ce shi ma waliyin Allah na an bashi an ba amma wali ta ƙarya. Alaikum bi hadha. Allah ka shirya da al'umman mu. Wa fiha martabatan wa tarfa'uhu an ibadati kamal, da daga shi daga zuwa ga bauta ta kammala, bal huwa naqasun bi ainihi. In ka ce ka daga Isa daga zama ne bawan Allah, naqasi na ga ainihi ka ayyana. Wa huwa al mahall dhammi wal iqab, kuma ka shiga wani bagiri na zargi da yi ma uquba. Wa li hadha qala, don haka Allah ce wa mai yastankifu, kowa da ke kyama, kowa an bai so an ibadatihi ga bautar Allah, wa yastakbiru, yana mai girman kai, bai yarda da ce mai bawan Allah na ba ko yana bautar Allah, fasanahshuruhum ilaihi, za mu tattaro su zuwa ga Allah jami'an baki ɗaya. Fa yahshurul khalqu kulluhum ilaihi, za a tara halittu gaba ɗaya ga Allah ga bayu. Ina wanda aka bauta ma, kai kace a bauta ma, ina wa'in suka bauta ma, shi wanga shi bauta muku, shi ce ku bauta mai. Almustankifina, masu kama kan suna girman kai ga bautar Allah, masu kabi masu girman kai an ibadihim, daga baya su masu imani. Fa yahkumuhum, Allah zai hukunta su bainahum, tsakanin masu bautar Allah da waɗanda ba su bautarsa, bi hikimatil adali, da hikima ta adalci, wal jaza'il fasali, da sakayya ta fayyacewa kowa a san matsayi ne. Mai wanda ya bi Allah a bashi abin da Allah ya mai alƙawali, wanda ya bi wannan Allah a kai shi ga abin da Allah ya wa alƙawali ga wannan Allah. Allah ka ba mu zama cikin bayanka. Akwai lokaci?
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana waɗanda su shi girman kai ga bautarsa za su haɗe ga su ga Allah. Sai Allah yake bayyana mana to su masu imani da abin da amfanin imanin su zai ja musu, su kuma waɗanda ba su da imani suka kafirce ma Allah da abin da za su samu na rashin imani. Allah ce wa amman ladina amanu wa amilus salihat, amma bayan Allah da suka yi imani suka yi aiki kyawawa suka bi yadda annabawan Allah suka karantar suka tsayar kuma da yin aikin nan don Allah, fa yuwaffihim ujurahum, Allah ce zai biya su lada aikinsu, wa yaziduhum min fadlihi, Allah ma zai ƙara musu don falalarsa. Idan kawa Allah aiki ɗaya sai Allah ya baka 10 lada. Yana iya linkawa zuwa 700, yana iya linkawa har zuwa linki ba adadi. Wa amma alladhina istankafu, amma wanda suka girman kai suka kama kansu suka kyamaci bautar Allah, wastakbaru suka yi girman kai, fa yu'adhibuhum azaban alima, Allah ce zai kai musu azaba mai radadi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, ba samun wani Allah mai taimako su ko mai agaji wanda zai hana su ga azabar Allah. Summa fassala al-hukmu, sannan Allah ya faice mana hukuncin da za a haɗu an haɗu kiyama. An game ga Allah ga bayinsa, ga masu imani ga mara imani. Fa fihim faqala, a wannan lokaci sai Allah ya ce fa ammal ladzina amanu wa amilus salihat, amma bayan Allah suka yi imani da ayyuka kyawawa, jama'u bainal imani wal ma'murin, suka hada imanin da aka wuce bihi da shiya, wal amalu salihat, ga aiki nagari, min wajibata suka tsaye da aikin nan na wajibai, wal mustahabbat da ayyuka na mustahabbai, fil huquqin lahi suka ba da haƙoƙin Allah, wa huquqil ibadihi da bayar da haƙoƙin bayan Allah. Fa yuwaffihim ujurahum, Allah ce za mu biya su ladan aikin su, al ujurin lati ratabaha al a'mal, ladan da Allah ya tanada ta dan waɗannan ayyuka nasu, kullum bi hasbin imanihi wa amalihi, kowa za a biya ne ladan aiki gwargwadon ƙarfin imaninka da ayyukanka da kai. Wa yaziduhum min fadlihi, Allah zai ƙara ma sakayya cikin fallatai, min sawabi allazi lam tanilhu a'maluhu, zai baka abin da aikin ka bai iya baka shi, ba aikin ka ba ne sai a lullun kama don a samu ne ka wuce aljanna. Walam tasil ilaihi af'alihim, waɗanda ayyukansu ba su iya kai su ga wannan bagire, amma dai tunda an samu ga imani ga aiki, sai Allah ya sa aikin nan shi ta dubulin shi ƙaru ya ƙaru yadda aikin zai samu ya tsallakar da kai ka shige aljanna. Walam yahdur ala qulubihim, matsayin da zaka samu tunaninka ba kuɗin ma kana samu ne, kana tsammanin maki 10 sai ka gane ka da maki 100 da wani abu. Wa dakhala fi dhalika kullu ma fil jannati, da wannan sai ya shige cikin aljanna duk abin da ke cikin ta, min ma'akil ga abubuwan ci, wa masharibin ga abubuwan sha, wa manakihin ga matan aure, wa manadirin ga abubuwan kallo na shawa, wa sururin ga farin ciki, wa na'imul qalbi wa ruhi ga ni'ima tsayayya ta ruhin ka da zuciyarka, ba bakin rai ba bacin rai, wa na'imul badani daga ni'imar jiki. Bal yadkhulu fi zalika kullu khairin dunawi, kai duk wani alheri da ka sani na duniya Allah zai baka shi wa lahira, wa dini wa duniya, na duniya lahira. Rataba alal imani wal amal saliha, duka Allah zai tattara ma shi dalilin imani da ayyuka na ƙwari. Allah ka ba mu shiya. Wa amma alladhina stankafu, amma wa'annan suka kama suka girman kai, suka abin da suka kyamaci bautar Allah, wastakbaru suka girman kai an ibadatullahi ga girman bautar Allah, fa yu'adhibuhum, Allah zai musu azaban alima. Wa huwa sukhtullahi wa ghadabihi, za su haɗu da hushin Allah da ƙyacen Allah, wa naril muqada, da wuta wadda abin huruwa, allati tadalu alal af'ida, wutar da tana ci har cikin ƙwaƙwalwar kanka, ba fata cikin ɗaya take ce ba, ƙwaƙwalwar kanka na can, ba mutuwa za ka yi ba, amma ƙwaƙwalwar kanka na can na ci da wuta. In kyasu cije ka nan ga diddigan ka, ai ƙwaƙwalwa ta ka baka saƙon an cije ka ka ji ciwo ko? To yanzu ita ƙwaƙwalwar ma ita kanta ci take da wuta. To yadda balle ciwo baka san inda ka ji ne ba. Don yanzu ba ma ita yanzu saƙo ɗaya ta jiya ta faɗa ma an cije ka, to yanzu ita na wuta aka ci da kanta. Wala yajiduna lahum min dunillahi, ba samun wanda ba Allah ba waliyan wani majibinci wala nasiran ko mai taimako. La yajiduna ahadan min khalqin, Ba samu wanda daga cikin halittun Allah ya tawallahu zai su wa yahsul lahum matsalubu, ya samu musu abin suka buƙata na ceto. Wala man yansuruhum, wanda zai taimako su, fa yadfa anhum malhubu, ya tunkuɗe musu abin tsoro suka cikin sa. Bal qad takhalla anhum arhamar rahimin, mafi tausan mai tausayi ya ce ma babu ran da suwa, wanda ko Allah babu shi tausayi ne mai tausansa. Allah ya ce yana da rahama 90 100, ya saukar da guda a duniya, guda da ta dabbobin ruwa, da ta tudu, da ta mutane, da ta kowa da kowa. Ka san guda na aka kira ma dan kowa cikin rahama 100, amma 99 suna can Allah ya aje, sai kiyama Allah zai mana suwa. To amma ran nan waɗanga ba Allah bai tausayin su. Allah kare mu. Wa tarakabahum fil azabil khalidin, kuma tana ƙara hauhawa cikin azaba madawwamiya. Wa ma hukumuhu bihi ta'ala fala radda li hukmihi, hukuncin da Allah ya waƙa iya mai da shi, ba mai mai da hukuncin Allah. Wala mugayyir li qada'ihi, ba mai iya canza hukuncin Allah. Abinda Allah ya hukunta ya tabbatu. Allah ka samu da rahamarka. Abinda muka di sawaba, Allah ka ba mu lada akai. Kurakure Allah shi gafarta mana. Bukatun mu kada da manyan Allah shi biya mana. Haɗuwar mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Allah muna buƙatar taimakonka da agajinka na zama lahiya da samun security da kwanciyar hankali.